Su sauran mutane, irin wannan zagin da ake mun kafin a fahimta da irin wannan cin mutuncin da ake mun kafin a fahimta shine ba sa so a musu. Ni kun ban damu ko a jikina wannan zagin da waye waye, I don't care. Wasu kuma suna ganin idan suka fara fita yawon duniya din suka ga matsaloli da wasu gaskiya wanda ya kamata su gaya wa mutanenmu. Wasu kuma suna ganin cewa idan aka gaya wa mutane din suka sani, kamar girman da ake ba su za a daina ba su. Wani girma za ka bani? Law ya riga ya tsarar da za ka ba mutum girma, ba ka isa ka daina mutane ba. Ba wanda ya sirri ne sai an ƙyale shi.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda Soja Boy ya fito ya mayar da martani game da masu zaginsa, inda yake cewa ko a jikinsa duk yadda za su zage shi su zage shi, inda yake nunawa da cewa tsarin law, wato tsarin doka, ya nuna yadda za ka mutunta mutum ka kuma girmama shi, duba da yanayin ba abu ne guda ɗaya kawai, sai dai in mutum ya yi ma ba daidai ba ka kai shi a karɓa ma hakkinka. Shi ne maganganu da yake yi a sakaye. Amma kuma menene ra'ayinku a game da wannan martani da Soja Boy ya fito yake mayarwa? Za mu so da ku faɗa mana, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe.
Wasu kuma suna ganin idan suka fara fita yawon duniya din suka ga matsaloli da wasu gaskiya wanda ya kamata su gaya wa mutanenmu. Wasu kuma suna ganin cewa idan aka gaya wa mutane din suka sani, kamar girman da ake ba su za a daina ba su. Wani girma za ka bani? Law ya riga ya tsarar da za ka ba mutum girma, ba ka isa ka daina mutane ba. Ba wanda ya sirri ne sai an ƙyale shi. So ni kuma da na zo na samu wannan daman, sai na ga a'a, ni ba zan iya yin shiru ba, saboda me? Idan na tsira ni ni kadai, to ban tsira ba. Me yasa na ce ban tsira ba? Idan ka tsira kai kadai, yanzu misali kamar yanzu damar da nake da, zan iya tattara inawa inawa in dawo nan America da zama, ko in kuma Europe da zama, ko kuma in je wata ƙasa in zauna. So ko da abun a ce na ya aure na tafi din na zauna, ni kadai ne na zauna, amma iyaye na suna Najeriya, ƙannena suna Najeriya, abokanai na suna Najeriya, yayuna suna Najeriya. Idan aka ce an ɗauke wani, ana buƙatan kuɗi ransom, za a kira ni a tambaye ni a ce ana neman contribution. Amma idan da ni da sauran abokanai da 'yan uwa ire-iren ku waɗanda muke fahimta muka tashi tsaye don taimakon kai da kai, to sai mu gina ma gwamnatin da za ta iya taimakon mu yadda muke ganin wasu ƙasashen muna guduwa muna tafiya muna dawowa. So ni wannan shine burina, kuma shine abin da na sa gaba, ba wai kamar yadda ake gaya wa wasu ƙarya ba, a ce masa a'a, ai na ɗauko kwangila ne, wai an ce mu zo ɓata addini. Waya ba wanda ke ta addinin ka wallahi ba ma sa addinin su. Su wayanda kuke tunanin suna bada kwangilan, su ba sa ma addinin, balantana su yi tunanin wani addini threat ne a gurin su, ko kuma balantana su yi tunanin wani addini kaman kishiya ce a gurin addinin su. Su ba sa ma wannan tunanin, gabaki ɗaya ba su ma yarda da addinin ba, ba su yarda da shi ba. To kuma abin da zai baku mamaki, idan har ana cewa contract ne ko kuma wata kwangila ce ake ba mutum ya zo ya yi, su wayannan mutanen ba addini suke, balantana su ga kalli addinin ka matsayin kishiya. Na farko kenan. Na biyu, ba abin da su za su zo nema a gurin ka a bayyane, sai dai mu mu baro can mu dinga neman bisa muna zuwa nan, mu dinga zuwa nan mu nemi kuɗi, mu dinga zuwa nan mu nemi karatu. Har ma ya dawo flex idan iyaye suna da kuɗi ko kuma sun zama manyan 'yan kasuwa haka, ko 'yan siyasa ko masu mulki, ya zama abun kaman flex, kaman abun tunƙaho ne da kuri da yanga cewa ɗana ya yi karatu a Ingila ko kuma ɗana ya yi karatu a America. To ai ku kuke mulkin ƙasan, me yasa 'ya'yanku ba sa karatu a gida? Me yasa? So irin waɗannan abubuwan ni shine tunanin ya za a yi magina su. So waɗannan mutanen da ni wallahi na kasa gano wani irin bala'i ne wallahi, wani irin masifa ce wallahi. Bahaushen mutum duk duniya ba wanda yake wahalan shi, saboda shi bahaushen mutum kwakwalwar shi ake hana shi amfani da ita. Ka tashi kana so ka je ka yi umara, ka tashi kana so ka je ka yi hajji, ka je guraren nan ka ga yadda Larabawan nan waɗanda su da aka sauke addinin na Musulunci, an sauke shi ne da yarensu, ba sa buƙata a fassara musu balantana su fahimta. No, su sun riga sun fahimta dan yarensu ne. Wai su ne wai ka je ka same su suna addini yanda suke addinin nan, kai kanka ka yarda da cewa baka iya yin umara a ƙasar ku, baka iya yin hajji a ƙasar ku, sai ka je ƙasar su sannan za ka yi. Kuma Larabawan na yanzu su ne suke koya maka yanda ake idan ka je gurin. Amma kuma in aka ga maka wani abin da suke na ci gaba, wai sai ka ce ai su ba san addini ba, ai albarkan manzon Allah ne kawai sun fito a jikin shi, amma su ba san addini ba. Kai.
Wannan irin mahaukaci ne. Ina kasa gane wallahi wani irin ƙwaƙwalwa ce mutanen mu suke amfani da shi. Wani magana ai kai gabaki ɗaya ka ɓata. Wa ya gaya maka na ɓata? To okay, na ɓata kuma a haka nake ci gaba. Kai kuma kai da baka ɓata ba, kullum kai ka gama zagi na, sannan ka dawo cikin DM kana roƙo na 10,000, 20,000, 5,000. Kai ne ka baka ɓata ba, ni ne na ɓata. Wani irin yaudaran ku ake yi haka? Ni ne na ɓata fa. Ni yanzu ni sa ɗan kunni ake kira ɗan daudu, ni ake kira kafiri, ni ake kira na zo da aƙida, ni ake kira na ɓata. Su kuma waɗannan su ne suka shiga cikin tafiya mai kyau, waɗanda suke zagin nawa a comment section, kuma sai su dawo a DM sai su dinga roƙon ɓatacce ba su kuɗin da za su ci abinci, ko su dinga roƙon ɓatacce kuɗin da za a yi amfani da shi a ba da gudunmawa a masallaci. Ku waɗanne irin mutane ne? An hana ku tunanin da ƙwaƙwalwanku? Wallahi an cuci Arewa, wallahi tallahi an cuce mu wallahi. Sannan ba mu da matsala face wayannan malaman. Kun ga wayannan malaman social media din? Na rantsa da Allah ba mu da matsala da ta kai su. Ba mu da wallahi. Ba mu da. Su ne haka kawai ka kalli mutum wai har da confidence ya buɗe loudspeaker ya ɗauki bidiyo ya yi posting a page ɗin shi yana kiran wani da kafiri ne, yana zagin wani, yana kuma wai shugaba ne wanda yake da mabiya. Shi ma wancan wanda aka zaga shi ma haka zai tashi tsaye ɗauki bidiyo shi ma ya dinga zagin wannan back. Wai kuma su ne mabiya, wai kuma wannan ne zamu bi su kai mu aljanna. Wai su ne suke da ilimin da suke bamu mu je aljanna. Anya ba a yaudare ku ba? Ko ba a koya ma addini ba a tarbiyyar gidanku, kaga ya kamata a ce shugaba kullum yana kan mulki, yana kan social media yana zagin wani shugaban da ba a kira su ɗaya ba? Ko da baka yarda da addinin musulunci ba, ko da baka yarda da addinin kiristanci ba, ko da baka yarda da kowane irin addini ba, ya dace a ce shugaba shi yake tashi kullum yake ɗaura wai shine mai kamala, shine wanda zai kira mata da miji su sauna, da mata da miji da uwa da yara, kowa ya durƙusa ya gaishe da shi saboda shine babba. Wai amma fa shine yake hawa kan social media yake zagin wani shugaba wanda ba a ƙi da su ɗaya ba. Shi ma wancan ɗin yake har a dinga jin daɗi, mabiyan suna jin daɗi, wane yana zagin, kuma su ne za mu bi su kai mu aljanna. Anya ba a yaudare ku ba? Ka gama zagin mutum, ka gama tsine masa, ka gama komai a jika, amma kuma ka ɗauki wayarka kai mai DM ka ce ranka daɗe da Allah ɗin.
Da fatan dai kun ji irin zatuttuka da kuma batutuwa da shi Soja Boy yake yi. Soja Boy dai yana kan gaskiyansa, sannan kuma mutane suna kan so su juya masa ra'ayinsa. Inda ya dawo kamar sauran mutane a duk ake kallon abu a zahiri. Amma kuma shi hankalin nasa ya tafi kan yanayin da Turawa suke rayuwa. Sai dai duba da yanayin Najeriyan, duk musulmai ne masu rayuwa. Inda a cikin musulman suke so ya zo ya zauna a cikinsu, sannan kuma ya fuskanci menene ake yi, menene rayuwa. Amma kuma duk da haka shi hankalinsa ya fi karkata ta ɓangaren waƴancan da suke rayuwa. Menene ra'ayinku a game da ra'ayin shi Soja Boy? Za mu so da ku faɗa mana, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tasha tamu mai albarka da za mu ci.